Kai mun taya ka ka samu taka buƙatar, mu ma ya kamata ka taimake mu da mu da mutanen mu, mu ma mu samu tamu buƙatar, domin mu san me za mu bauta wa mutane, domin gaba mu ji daɗin kirawo su su sake yi mana abin da suka yi mana na goyon baya da haɗin. Shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso buƙata ce ta sa ya bar aiki ya shigo siyasa. Injiniya Abba Kabir buƙata ce ta sa shi ma ya bar aikinsa ya biyo Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso siyasa. Mu ma duk buƙata ce ta kawo mu, tunda kuma an yi nasara. To an ɗauko hanya ta lalata tsarin, domin ana bambanta mutane a cikin harkar mu sharɓar roman dimokuraɗiyya. Akwai 'yan mowa da 'yan bora da aka ware wanda da ba haka tsarin Kwankwasiya ya kyau. Daidai wahalar ka daidai amfaninka. Amma yanzu an sauka daga kan wannan tsari, an gurji mutane, an gurzar da mutane sun sha wahala a harkar, wasu sun luma dukiyoyinsu. Maimakon kuma yanzu an kafa gwamnati an tafi shekara 2 har yanzu ba a amfana ba.
To masu sauraro, barka da wannan lokaci da muke ɗauke da wannan shiri na musamman tare da Honorable Musa Nuhu Yankaba, tsohon sakataren yaɗa labaran jam'iyyar NNPP a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Honorable, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma.
Na'am, a baya-bayan nan an ga wasu abubuwa suna faruwa. Shin me ke faruwa ne tsakaninka da Rabi'u Musa Kwankwaso?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya ni tsakanina da jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso babu wani abu sai alkhairi da kuma fatan alkhairi din, domin mu mun yadda shine jagoranmu, alƙiblanmu a siyasa, kuma mu ne masa biyayya, amma wacce ta dace.
Ba makauniya ba?
Eh, babu wani abu da yake tsakanina da shi face alkhairi. Kuma ina so in gaya wa mutane cewar har yanzu ina cikin Kwankwasiyan nan, kuma shine jagoran Kwankwasiya, amma fa ina ci gaba da masa kuma biyayya, kuma babu ɓatanci tsakanina da shi, domin duk wani abubuwa da nake ban taɓa kama sunansa ko ne masa wani ɓatanci ko wani abu ba. Kuma duk abin da ya shafe shi na daɗi ko rashin daɗi muna ciki ko muna jajanta. Saboda haka wannan kuma ba zai hana in ni na ga injiniya ya yi kuskure a harkoki na siyasa in gyara masa ba, ko kuma in ba da gyara. Wannan shi na ma ni ba wani abu illa dai kawai na ga ana yin kurakurai a tsarin Kwankwasiya, wanda kuma shine jagoran Kwankwasiyar. An yi ba daidai ba, na ga kurakurai da yawa, kuma a matsayina na baligi aƙili wanda kuma nake son tsarin ya ci gaba, shi yasa nake gaya masa cewar a gyara ɓangare kaza. Wannan shine kawai.
Wannan ne yasa wasu suke ganin kamar kalaman da kake yi suna nuna rashin gamsuwa da shi jagorancin wato Kwankwason. Me yake faruwa?
Eto, ka san kowa da fahimtarsa, kuma siyasa ake yi. Ni dai kamar yadda nake faɗa ko da yaushe shine, ko ba siyasa ba, komai na shugabanci ko jagoranci yana wanzuwa kuma yana tabbatuwa inda adalci. Duk kowa ya za ka yi, in dai a matsayinka na shugaba ne, to ka tsaya ka yi adalci akan mabiyanka, sai tsarin ya nasara. Kuma a cikin dama abin da yake kawo masa nasara kenan a da da yake yana yin adalci. Adalcin da nake nufi shine tunda harkar siyasa ake yi, shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso buƙata ce ta sa ya bar aiki ya shigo siyasa. Injiniya Abba Kabir buƙata ce ta sa shi ma ya bar aikinsa ya biyo Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso siyasa. Mu ma duk buƙata ce ta kawo mu.
Ma'ana dai kasuwar buƙata.
Kasuwar buƙata ce ita ta sa kowa ya zo ya shiga siyasa. Injiniya yana da buƙata ya zama shugaban ƙasa, mai girma Gwamna Abba ya zama gwamna, 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha da ciyamomi, kowa buƙata ce ta kawo shi. Wani kuma iyakacin sai zo ya kaɗa ƙuri'a, an kafa gwamnati a taimake shi. To abin da nake nufi, injiniya, kowa da wannan nau'o'in buƙatar ya zo ya zama tare da kai a cikin Kwankwasiya, tunda kuma an yi nasara. To an ɗauko hanya ta lalata tsarin, domin ana bambanta mutane a cikin harkar sharɓar roman dimokuraɗiyya.
Kenan akwai 'yan mowa da
Akwai 'yan mowa da 'yan bora da aka ware wanda da ba haka tsarin Kwankwasiya ya kyau. Daidai wahalar ka daidai amfaninka. Amma yanzu an sauka daga kan wannan tsari, an gurji mutane, an gurzar da mutane sun sha wahala a harkar, wasu sun luma dukiyoyinsu. Maimakon kuma yanzu an kafa gwamnati an tafi shekara 2 har yanzu ba a amfana ba.
Kuma yanzu wani zaɓen za mu zo mu shiga. To shi sa ni nake ganin cewa mun sauɗe daga kan aƙidar Kwankwasiya ta gaskiya ta taimakon al'umma waɗanda suka sha wahala. Ba laifi ba ne an kafa gwamnati, dama wani rabonsa zai zo da safe, wani zai zo da rana, wani zai zo da dare. Amma an tafi shekara 2, duk wanda baka taimaka a shekara 2 ba ta farkon gwamnati, sai an shekara 2 ta ƙarshe, wannan ta kamfen ce. To dalili kenan da nisa nake ba da wannan gyara.
Irin waɗannan kalamai da kake na ba da gyaran da kake faɗa, wani zai ce anya ba zafin ladabtarwa da jam'iyya ta yi maka ba ne yasa kake irin waɗannan kalamai na dakatarwa da aka ce an yi maka a baya-bayan nan?
To ni a sani na, idan dai har gyara ake so a yi, to dole ne a ɗauki gyara daga bakin kowa yanzu. A daina ƙasƙantar da mutane a ce wani bai isa ba. Isa tana ga wanda kake ganin bai isa ɗin ba. Wallahi al'azim, akan mutum ɗaya akan wannan tsarin aka wofantar da shi, Allah ya ga wahalar da yi, wallahi sai ya rusa tsarin Kwankwasiya. To wannan ne ba masu mutane sun sha wahala a ƙasa, kuma Kwankwasiya ko kuma jam'iyya NNPP ko kuma gwamnati ba kamfani ba ce da sai wanda ka ga dama zai amfana, wanda ba ka so ba zai amfana ba. Taruwa aka yi, aka yi karo karo, kowa aka cicciɓa gwamnati. A 2019 mun ci aka kwaci, mutane suka daɗa rakowa aka yi 2023 an kafa gwamnati. Ba kamfani ce da sai wanda ka ga dama ba. Ragumar dimokuraɗiyya ne, tare aka yi yaƙi, ya kamata kowa ka bari ya amfana, kuma a amfanar da mutane daidai gwargwadon wahalar da mutum ya sha. Idan ba haka ba, ba za a hana a ce ba daidai aka yi ba. Idan an ɗauki gyara, zaɓe zai zo, za mu kwashi kashin mu hannu a gurin mutanen Kano idan ba mu gyara ba. Dan ba wanda zai ga abin da ya faru yanzu gobe ya sake komawa. Mumini sau ɗaya maciji yake saransa a rami ɗaya, ba zai sake komawa ba, balantana mutanen Kano da suka tsannaki. Wannan shine. Kuma ni maganar dakatarwa da kake faɗa, yadda kake jin labarin nan, ni ma haka na ji. Dakatarwa ba a dakatar da mutum a social media. A social media na tsinci wannan labari.
Wato labarin ma bai inganta ba kenan.
Har yanzu ba wanda ya bani takarda ta dakatarwa. Ina nan har gobe a cikin EXCO na jihar Kano na jam'iyyar NNPP, zaɓaɓɓu waɗanda mu zaɓen mu aka yi. Takara da zan tafi shi sa na rubuta cewar na jingire na tafi takara, amma ni zaɓaɓɓen EXCO ne. Saboda haka babu wanda zai dakatar da ni a baka ko a social media, ya kamata in gani a rubuce.
Na'am, wasu na ganin waɗannan abubuwan da kake yi kai ma kana ƙoƙarin ficewa daga jam'iyyar ne, me za ka ce?
To, ai ita siyasa ra'ayi ce. Idan ina ƙoƙarin ficewa, ai ba wani abu ba ne. Jagoran mu ma duk inda ya ga abin yayi matsi, ai fita yake koma. Ba irin jam'iyyar da ba mu koma ba, kuma shi yake kai mu. Hatta APC nan ai daga cikin ta muke. Muka yi kome zuwa PDP, muka sake ficewa daga PDP, muka kafa, muka shigo wannan jam'iyyar ta Boniface. To idan ina da sha'awa in ci gaba da zama, ya daidai da muradi na in zauna. Idan ba na sha'awa, wannan ra'ayina ne na siyasa, kuma fasana wanda doka da kundin tsarin mulkin Najeriya ya bani. Sha'awa ta ce in ci gaba da zama kamar yadda nake a zaune yanzu. Dama ba wani ne isa na Kwankwasiya, ni nake yi kuma ina ciki. Idan lokacin fitata ya yi misali, shikenan, soja malamin kansa. Na dai sani cewar ba bauta ake yi ba a siyasa, buƙata ce. Kai mun taya ka, ka samu taka buƙatar, mu ma ya kamata ka taimake mu da mu da mutanen mu, mu ma mu samu tamu buƙatar, domin mu san me za mu bauta wa mutane, domin gaba mu ci daɗin kirawo su su sake yi mana abin da suka yi mana na goyon baya da haɗin kai. Wannan shi ne.
Kenan haka yana nuna cewa kai ma a kowane lokaci za ka iya ficewa daga Kwankwasiya, ba jam'iyyar NNPP ba, kamar yadda Kawu Sumaila da Alhassan suka yi.
To ita dama ai ka sani ita Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce, aƙida ce. Kamar yadda su Alama Daki suka ce su suna jam'iyyar NNPP amma sun fita daga Kwankwasiya. Wannan ra'ayinsu ne. Idan ya dace da ra'ayina ni ma, mutane da yawa sakamakon wannan abin nake kira, saboda mutane suna auna mizani, wannan amfani mutane suka samu a gwamnatin da aka kafa, mutane na ƙasa da aka kira su suka yi zaɓe, to waɗanda suka kira su suka yi zaɓen, wannan amfani suka samu, su suka amfanar da su. Yanzu an taskace sai waɗanda ake so, waɗanda ba a ma san su ba, kuma waɗannan mutanen ba za su zo su taya ka yaƙi ko nemo maka mutane a gaba ba. Shi yasa muke so a kawo gyara. Suka bira Alasarin da su Kawu Sumaila, su Ali Madaki, wannan ra'ayinsu ne na siyasa. Shi kuma dama jagora, a duk inda kaga an ce jagora juji ne, dole a same shi da faffaɗan gaba, kowane irin abu zai karɓa.
Amma muna fatan wannan challenges ɗin ba ƙarami ba ne, domin challenges ne ba a kansa ba, a kan tsarin ne. Ya kamata a karɓi hasashen da mutane suke yi in dai ana son tsarin ya wanzu. Kuma fitarsu daga Kwankwasiya, suna cikin jam'iyyar NNPP. Saboda kaga har yanzu suna nan da sha'awar cewa za a iya daidaitawa da su, tunda ba jam'iyyar suka bari ba.
Na'am. A ƙarshe, me za ka ce gaba ɗaya a matsayin ɗauraya game da duka irin wannan lakuna da take faruwa?
Ni abin da nake so in faɗa shine jam'iyyar NNPP da Kwankwasiya an tallata gwamnati kuma mutane sun zaɓe mu. Tun a 2019 mutane sun zaɓe mu. Muka fita muka dawo NNPP a 2023, nan ma mutane suka zaɓe mu. To ina son a yi abin da ya kamata a taimaki mutane. Magana nan da nake faɗa na a taimaki mutane ba wai ni ina faɗa a karan kaina ba ne. Akwai mutane da na sani sun wahalta wa tsarin nan, maza da mata, amma an hana amfanar da su kuma ba amfanar da su ba. Sai waɗansu mutane ƙalilan da ake zaɓa su ne suke amfanuwa da gwamnati, kuma gwamnati ba ƙarya ba ce. Kuma yanzu mun doshi shekara 2, kuma gurin mutane za mu sake koma. To saboda haka ni fatan da nake yi, a yi adalci, komai a yi shi akan yadda ya dace, a amfanar da mutane don mutane su samu amfanin gwamnati, dan gaba su sake zuwa su tallata manufofinmu, su jawo mana al'umma su zaɓe mu. Amma labudda idan ba amfanar da mutane ba ko aka wofantar da mutane, to za ka kai kadamin da wallahi ba mu isa mu zo mu yi mutane tallan aƙidan nan tamu ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
To muna godiya da lokacinka, Honorable Musa Nuhu Yankaba, tsohon sakataren yaɗa labaran jam'iyyar NNPP na jihar Kano. Muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.